Ga wata mace karuwa ce, fajira ce, mazinaciya ce, da ta ga kare yana ruwa ya ta kusa kashe shi. Allah subhanahu wataala da ya sa ta ɗauko ta ɗebo masa ruwa ta ba wannan karen ruwa ya sha, sai Allah subhanahu wataala ya ji kanta ya gafarta mata. Kuma ya tabbata wani mutum ya ga dai wani kare yana lasar ƙasa saboda tsananin kishi, ya ɗau hufinsa ya ɗebo masa ruwa ya bashi, fashakara Allahu lahu fa adkhalahu Allahu aljanna. Sai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fashakara Allahu lahu, Allah ya gode masa, wa adkhalahu aljanna, kuma ya shigar da shi aljanna. Kare yana daga cikin mafi kaskancin dabba, wulaƙantacciyar dabba, kai dabba ce da in da ita kana da ita a gida ba gaira ba sabab, ba sababi na shari'a, ko mala'iku rahama ba sa shiga gida. Amma da suka taimaki waccan karuwa ce a cikin fajirci, yana cin manya-manyan fajirci zina, karuwa ce haka annabi ya kira ta, amma da ta kwaci kare Allah ya gafarta mata. Wannan ko mutum sakamakon ya kwaci kare bai mutu ba saboda kishirwa, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce fasha, annabi sai ya ce Allah sai fasha Allahu lahu, ma'ana Allah ce na gode maka, kuma ya ce zan shigar da kai aljanna. Kaskantacciyar kare, to ina ga dan adam dan uwanka. Kai ta kai jallin fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba duk wani bajin tausayin ƴan uwansa mu'minai, bajin tausayin ƴan uwansa mu'minai. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man la yarhamu sagirana wala yuqiru man la yarhamu sagirana wala yuqiru kabirana, baya tare da mu duk wani baya tausayin ƙananan mu, baya girmama manyan mu. Har kullum kurka tunawa mana bayan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah tabaraka wa ta'ala ce ku riƙa yafewa, ku riƙa rangwame, ku riƙa sassauci, ku riƙa kau da kai. Shin ku ba kwa so Allah ya gafarta muku ne? Ba kwa so Allah ya gafarta muku? Bai sa ku ba za ku riƙa yafewa dan uwanku ba, kuna sassauta musu, kuna tausaya muku su. Kuma fa kar mance Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicce mu, shi ne ubangijinmu, shi ne mai azurta mu. Komai da ka gani a duniya, ko me kake yi, ko waye kai, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake maka. Amma tare da haka, kuma makomarsa za mu koma gare shi, tara mu gaba ɗaya mana hisabi. Amma tare da haka ca'i da mu yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah sassauci yake ta nufi da ku ba tare da yana nufin kunci a tare da ku ba. Kuma ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai. Kuma ya ce innahu bihim ra'ufur rahim, shi Allah game da su mai tsananin rangwame ne, mai jin kai ne. Yace inna Allah kana latifan khabira, lalle Allah mai tausasawa ne masani. Alhir ɗinka, a ɗinka ɗan uwana musulmi, ka kiyaye ka tumɓuke ɗin tausayi da sassauci daga zuciyarka, wallahi ka yi hasara, ka halaka, ka gama yawo. Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunza'ur rahmatu illa min shaqiyyin, ba a cike, za a cire tausayi ko sassauci ko rahama daga zuciyar mutum in ba taɓaɓɓe ɗan wuta ba. Ya ku tare ƴan uwana musulmi, sassauci da rahama shine addinin mu, shine tafarkin mu, shine shari'ar mu, shine aqidar mu, shine tushen mu. Kuma sassauci da rahama da shi aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaban halitta, shugaban yan halitta Allah baki ɗaya, mafificin halitta ba tare da kaidi ba. Da wannan sassauci da rahama aka aiko shi. Ice istubil hanifiyatu samha, Allah ya aiko ne da addini madaidaici mai sassauci. Imam Ahmad da wannan sani suka fitar da wannan hadisi. Ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda baya jin tausayin mutane shi ma Allah ba zai tausayin sa ba. Man la yarhamun nasa la yarhamuhumullah azza wa jalla. Duk wanda baya jin tausayin mutane, baya sassauta musu a duk yadda ya samu kansa, shi ma Allah subhanahu wataala ba zai tausaya masa ba, ba zai sassauta masa ba. Ya tabbata dai a wani hadisi cewa ku ji tausayi sai a ji tausayinku, ku gafarta sai Allah ya gafarta muku. Kai hatta dabba in muka ji tausayinta, Allah subhanahu wataala zai ji tausayin mu. Ballanta ne dan uwanka musulmi mai imani, wanda yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce ya manzon Allah, ni na tausayawa akuyar da zan yanka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan akuya da kake tausaya mata, albarkacin tausaya mata kai ma Allah zai ji tausayin ka, zai gafarta maka. Ya tabbata a wani hadisi cewa duk wanda yi tausayi ko da abin yanka tsadidi ce, Allah subhanahu wataala a ranar alkiyama shi ma zai tausaya masa.